أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 35 sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'abil Iman. Hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'abil Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi rahimahullah. Za mu ci gaba a shafi na 54 insha Allah. Shi wannan darasi sharhi ne akan reshen imani na 26. Sharhi akan reshen imani na 26. Yana ɗauke da bayani na farko akan aljihadu fil Islam, jihadi a musulunci. Al-Imam al-Baihaqi ya saka jihadi shine rashin imani na 26, ya ce as-sadisu wal 20 min shu'ab al-iman al-jihad. Reshen imani na 26, reshen imani na 26 daga cikin rassa 77. Allah ka samu iya haɗa su. Reshen imani na 26 shine al-jihad. To ya kawo dalilai waɗanda suke nuna muhimmancin jihadi, waɗanda suke nuna hujja akan cewar jihadi yana daga cikin rassan imani. Dalili na farko ita ce aya ta 78 ta suratul Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi. Kaga wannan umarni ne. Idan kana neman wata hujja da take nuna cewar jihadi dole ne, jihadi ya samu umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, babu shakka wannan aya ita ce ta farko daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Babu wata hujja mai tabbatar da umarnin Allah ga musulmai dangane da jihadi, hujjar da tafi wannan aya ta 78 ta suratul Hajj, domin idan ka dubi ayar ka ɗauke ta zaka gane babu waɗanda Allah yake magana da su a wannan aya face musulmai. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fid din min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin. To kaga kenan Allah yana magana ne da musulmai. Dan dai kai musulmi ne, wannan aya ta shafe ka babu shakka. Allah yana umarni mu yi jihadi. Su waye za su yi jihadi? A cikin ayan Allah ya ce musulmai. To amma abin da shi al-Imam Bayhaqi ya kawo mana, abin da malamin ya ciro a nan, ya datso farkon ayan ne kadai, Jahidu fillahi haqqa jihadi. Wannan babu shakka aya ce da take umarni a yi jihadi. Idan ka dubi tafsirai, musamman tafsirin Ibn Ashur, at-Tahrir wa Tanwir, game da ita wannan aya ta suratul Hajji, Ibn Ashur ya ce wal ayatu amrun bil jihadi. Ita wannan aya umarni ne Allah Maɗaukaki yake yi game da jihadi. Sai ya ce wala Allaha la'allaha awwalu ayatin ja'at fil amri bil jihad. Ana tsammanin wannan ita ce aya ta farko da ta zo da bayanin umarnin Allah ga musulmai su yi jihadi. Kaga kenan wannan umarni shine na fari. Ba shakka wannan yana nuna maka muhimmancin jihadi wanda ya shafi kowa, saboda cewar Allah huwa sammakumul muslimin a cikin wannan aya, kaga umarnin Allah ya shafi kowane musulmi game da jihadi. Wannan kai tsaye babu wani malamin da zai fassara maka aya, ita wannan aya ya ce maka ba umarni ne Allah yake ga musulmai su yi jihadi ba. Wannan umarni ne. To sannan kuma abu na biyu, idan ka dubi farkon ayan, Allah Maɗaukaki ya ce haƙƙa jihadi. Ashe ba kowane irin jihadi Allah yake umarni mu yi ba. Wani irin jihadi? Ala atammi wajihin, jihadi wanda ya fi kamala. Wannan kuma za ka gani a littafin tafsiri na al-Imam al-Alusi, ya ce wal ayatu tadullu ala al-amri bil jihadi ala atammi wajhin bi an yakuna khalisan lillahi ta'ala. Kaga Allah ya ce mu yi jihadi, bai tsaya ba sai ya ce to a yi jihadin nan akan fuska mafi tsarki, wato a yi a sami ikhlasi jihadin da za a yi, la yakhsha fihi lawmata la'im. Kaga kenan farkon ayan tana ɗauke da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, umarni ga musulmai su yi jihadi. Na biyu, jihadin nan a samu ikhlasi. Babu shakka jihadi yana daga cikin mafi girman al'amura na addinin musulunci. Wannan dalilin yasa al-Imam al-Baihaqi ya sa shi a matsayin reshe guda daga cikin rassan imani. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda mutane da yawa suka jahilta, da yawa mutane ba sani ba game da jihadi. Na ɗaya, matsayinsa, girmansa, darajarsa. Wallahi da yawa mutane ba su gane darajar jihadi ba. Abu na farko, kuma Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai ya gaya mana a cikin hadisai guda biyu, ya ba mu amsar waɗannan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, matsayin jihadi. Na biyu, ma'anar jihadi. Waɗannan abubuwa guda biyu mutane suna jahilta. Abu na farko, ne matsayin jihadi a musulunci? Yana da kyau mu sani wannan amsar ta zo daga bakin manzon Allah. Kuma dalilin haka yasa al-Imam Nawawi ya saka wannan hadisin a cikin Arba'unan Nawawiyya, shine hadisi na 29. Domin littafin Arba'un Hadis da kake gani, al-Imam Nawawi ya zaɓo hadisai da ya saka saboda waɗannan hadisan suna da girma daga cikin hadisai da aka samu waɗanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da al'amura na musulunci. Hadisi na 29, hadisin Mu'az ibn Jabalin, Allah ya kara masa yarda. Akwai ranar da annabi yake mar tambaya, wanda annabi da kansa ya tambaye shi, ala ukhbiruka bi ra'sil amri kullihi? Manzon Allah ya ce ma Mu'azu, ko kana so in gaya maka kan al'amari gaba ɗayansa, kan al'amari gaba ɗayansa? Wato kamar annabi yana cewa Mu'azu, kana so in gaya maka gaba ɗaya ma saƙon da na zo da shi daga Allah a dunkule gaba ɗayan shi, kana so in ma bayani? Na ɗaya. Na biyu, wa amudihi, kana so in gaya maka abin da ya riƙe wannan saƙon gaba ɗaya? Sai na uku, zarwati sanamihi, kana so in gaya maka saman toliyar saƙon da na zo da shi? Kaga abubuwa guda uku kenan annabi ya gaya wa Mu'azu. Kana so in gaya maka samari a dunkule gaba ɗaya abin da na zo da shi na saƙo daga wurin Allah, shine ra'asul amri kullihi, gaba ɗaya al'amarin addini Shine idan aka ce ra'asul amri, ana nufin ra'asul islam kullihi, ra'asul dini, domin annabi ya taho da addini ne. To sannan na biyu, me ya riƙe addinin? Sannan na uku, idan ka riƙe addinin, wata daraja ce tafi girma? Kaga abubuwa guda uku kenan. Sai manzon Allah, sai Mu'azu ya ce, bala ya Rasulullah, ƙwarai kuwa ina so in san waɗannan abubuwa guda uku. Sai manzon Allah ya ce, ra'asul amri al-islam. Kaga annabi ya bashi amsa a taƙaice kan al'amari, wato gaba ɗaya addinin da na zo da shi shine al-islam a dunkule. Wannan shine saƙon da Allah ya bani in kawo ma duniya. Wannan al-islam ɗin da na zo da shi, me ya riƙe shi? Amuduhu as-salat. Abin da ya zama gimshikinsa shine sallah. Don haka yasa da mutum ya daina sallah ya kafurta. Abin da ya riƙe islam gaba ɗaya sallah ne. To kaga idan aka ce annabi ya zo da al-islam, mun karɓi al-islam, muna sallah, to ai muna so a ce mun cimma ƙoliya, a ce mutum ya samu daraja mafi ɗaukaka a islam. To sai manzon Allah ya ce zarwatu sanami, toliyar tozo na martaba da ɗan adam zai iya samu a islam shine aljihad. Kaga kenan manzon Allah ya tabbatar mana babu abin da ya kai aljihadu daraja a karantarwa manzon Allah gaba ɗaya, babu shi, wallahi babu shi. Duk da cewar sallah ita ce gimshikin addinin gaba ɗaya, amma kar ka ɗauka yawan sallah ka zai baka darajar martaba ta aljihad. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa ke ce zarwatu sanamihi aljihad, maƙura, toliyar tozo na daraja na martaba da ɗan adam zai samu yana islam shine aljihad. Allah ka samu iya riƙe shi. Kuma hadisin yana sahihu Tirmidhi hadisin 2110, sahihu Ibn Majah hadisin 3209. Don haka malamai sai suka gane wannan amsar da manzon Allah ya ba ma Mu'az ibn Jabal sai zama tana ɗauke da ilimi mai girma. Zaka ga yadda malamai suke ta sharhi game da waɗannan abubuwa guda uku ɗin nan. Misalin su shine Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na 3 shafi na 5 a farkon littafin ya ce lamma kana al-jihadu zirwata sanamil islam. Kaga annabi ya tabbatar makura na wata martaba da ɗaukaka da daraja da ake samu a islam shine al-jihad. Wa qubbatahu, idan aka ce qubba wato shine ya zama dom, kamar a yi gini sai a saka rufi a saman rufin, wannan ne matsayin jihadi. To kar ka ɗauka wai misali ne kawai annabi ya bayar. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to abin da annabi yake nufi manazilu ahlihi a'lal manazil fil jannati. Duk wanda ya riƙe jihadi to a gidan aljanna fa aljannarsa wallahi babu wanda take sama da wannan aljannarsa ta annabawa. Shine abin da manzon Allah yake cewa zarwatu sanamihi manazilu ahlihi a'lal manazil fil janna kama lahum rif'atu fid dunya. Kuma a nan duniyar ma Allah ba zai barka ba, zai baka ɗaukaka in dai ka riƙe wannan aiki na jihadi. Fahumul a'launa fid dunya wal akhirah. Don haka duk mutumin da ya riƙe jihadi, ɗaukakar kar ka ɗauka sai an je lahira, wallahi a duniyan nan sai Allah ya ɗaga ka, kuma a lahira ma haka. To don haka manzanni sun riga sun sani, idan Allah ya ba da addini a kawo, a cikin addinin nan meye gaba? Sallah. Idan ku ana neman martaba mafi ɗaukaka, to me ya kamata a riƙe? Jihadi. Saboda haka annabawa gaba ɗaya suka yi riko da wannan. Idan aka ce annabawa, ai babu kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai Ibn al-Qayyim ya ce kana rasulullah fi dhirwatil ulya min. Don haka in ana batun jihadi, manzon Allah yana sama, yana makura, wastaula ala anwa'ihi kulliha. Jihadi yana da nau'uka, saboda annabi ya nuna maka yafi kowa In dai ana maganar martaba ne a Islam, tunda annabi da kansa ya ce zarwatu sanamihi aljihad, toliyar tozon Islam shine jihadi, sai manzon Allah ya riƙe kafafen jihadin gaba ɗayansu. Don haka wallahi duk wani salo na jihadi in ka ɗauka sai ka ga babu kamar manzon Allah, babu inda aka wuce shi. Saboda me? Inda a ce an samu wanda ya wuce annabi, kaga da matsayinsa kenan yafi na manzon Allah, to babu. Don haka duk wani wata nau'i, don jihadi yana da nau'uka. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce istaula ala anwa'ihi kulliha, nau'ukan jihadi gaba ɗayansu manzon Allah sai ya riƙe gaba ɗaya nau'in jihadi. Yace fajahada fillahi haqqa jihadihi, na ɗaya bil qalbi, jihadin zuciya babu kamar manzon Allah. Wal jinadi, jihadi wanda aka yi da jiki babu kamar manzon Allah. Wadda'awa, jihadi na kiran mutane babu kamar manzon Allah. Wal bayan, jihadi na karantarwa babu kamar manzon Allah. Wasaifi wasinani, riko da takobi ko riko da mashi da kifiya. Wa kanat sa'atuhu mawqufa al jihadi, gaba ɗaya rayuwar manzon Allah in ka ɗauke ta babu minti ɗaya wanda manzon Allah baya jihadi. Bi qalbihi, lisanihi, yadihi. Saboda haka kana Arfa al'alami na zikira. Ai idan ka riƙe jihadi Allah zai baka ɗaukaka duniya kuma ya baka ta lahira. Don haka a duniya ka gaya min wanda Allah ya fi ɗaukaka shi fiye da manzon Allah. Wa rafa'ana laka zikiraka. Saboda ya riƙe aikin jihadi, don haka babu wanda sunansa ya fi shahara a duniya kamar ta manzon Allah. Kuma tun zamaninsa har zuwa yanzu, da masoya da makiya sun so ko sun ƙi, wallahi haka ne. Babu mutumin da ya shahara a duniya irin Annabi Muhammad. Don haka in ka tafi ko ta suna ne, za ka ƙirga sunan manzon Allah guda 100 kafin ka kawo sunan wani wanda ya shahara, misali na 30. Ai annabi ba yi da kama, babu wanda za a kwatanta shi da shi, inda ta wajen ɗaukaka ne, saboda Allah da kansa ya faɗa. A'azamuhum inda Allahi qadaran. Ibn al-Qayyim ya ce kuma in ka tara ‘yan adam karkab, babu wanda kimarsa ta kai ta manzon Allah. Me dalili? Saboda annabi ya yi riko da wannan aikin kadai. Allah ya sa mu gane kimar jihadi. Saboda haka yasa Allah ya masa umarni lokacin da Allah ya bashi manzanci. Allah ya ba mu annabi manzanci, tun da ya bashi manzanci ya mar umarni da jihadi. Kar ka ɗauka wai sai da ya dawo Madina. A'a. Suratul Furqani aya ta 52, Allah ya ce walau shi'ina laba'athna fi kulli qaryatin nadhira fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Saboda haka manzon Allah ya kama jihadi da me? Da Alqur'ani. Manzon Allah ya kama jihadi da Alqur'ani, wanda shi ke nuna maka shi jihadi yana da almaratib, martabobi, kuma gaba ɗaya sai ya zama annabi ya ɗauke su duka. Ita wannan sura Makkiya ce, kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya yake faɗa, Suratul Furqan a Makka Allah ya saukar da ita. Gashi a wannan ayar Allah yana umarnin annabi bi jihadil kuffari bil hujja. Allah ya ce ma annabi ka yaƙi kafirai da hujja, jahidhum bihi, ka yaƙe su da Alƙur'ani, sai ya ce jihadan kabira, jihadi mai girma. Kaga abin da Allah yake gaya ma annabi, ka yaƙi kafirai da hujja wal bayani da bayani wa tablighil qur'ani, ka isar da alqur'ani gare su. To saboda haka yasa tunda Allah ya ce jahidhum bihi, duk wani nau'in kafiri babu jihadin da yafi maganinsa kaman alqur'ani. Kar ka ɗauka wai ƙarfinka, makaminka, wallahi banza ne. Babu makami mai ƙarfi da za ka yaƙi kafirai, babu makami mai ƙarfi da za ka yaƙi munafikai wanda ya fi makami na Alƙur'ani. Haka Allah ya faɗa, jahidhum bihi jihadan kabira. Wannan magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai ce kazalika jihaduhu lil munafiqin. Don haka in ka dubi yanda annabi ya yaƙi munafikai da yanda ya yaƙi kafirai, inna ma huwa bi tablighil hujja, isar da hujja gare su. Saboda haka yasa idan ka dubi jihadi na alqur'ani, as'abu min jihadil kuffari bil arkani. Wallahi ya fi wahala akan ka ɗauki makami ka ringa faɗa da kafiri. Shi dama kafiri ya fi son haka. Idan faɗan za a yi ba za ka kai labari ba, amma idan hujja ce ta baki nan take sai ka kure shi. To ya fi tsoron hujja ta baki akan wato hujja ta makami. Don haka sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce bari in gaya ma, huwa jihadu khawasil umma. Jihadi na baki shine jihadi da yake ɓanci waliyan Allah. Kai za ka ɗauka jihadin makami shine jihadi mafi ƙarfi, lalala. Jihadi mafi ƙarfi wanda waliyan Allah da annabawa suka yi riko shine jihadi da Alƙur'ani, wanda Allah da kansa ya faɗa wa warasatir rusuli. Kaga shine abin da manzon Allah ya riƙe, kuma duk wanda ya gaji manzon Allah zaka samu jihadinsa mafi ƙarfi shine jihadi da hujja. Wal qa'imuna bihi afradun fil alam wal musharikuna fihi wal mu'awiduna alai. Wannan shi yasa sai aka ce afdalul jihadi. Idan ma akwai nau'ukan jihadi, inda wani zai tambaye ka wani nau'in jihadi yafi girma ma'a shiddatil mu'arib, sai ce to ai babu jihadi, babu kamar jihadi. Don haka sai ya ba da misali da hadisin Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda. Wato an tafi aikin hajji lokacin da annabi yake wurin jifa jamratul ula, sai wani mutum ya mar tambaya, ya Rasulallah, ayyul jihadi afdalu? Ya Rasulallah, cikin nau'ukan jihadi wani jihadi ya fi daraja? Manzon Allah bai bashi amsa ba, sakata anhu. Thumma sa'alahu inda al-wusta. Annabi ya matsa wurin jifa na gaba, shine na tsakiya, ya sake zuwa, fa qala misla zalika, ya sake ga ma annabi irin wannan tambaya. Manzon Allah bai bashi amsa ba. Falamma rama jamratal Aqaba, lokacin da annabi yayi jifa na ƙarshe, sai manzon Allah ya ce aina sa'il, ina mai tambaya? Sai ya ce gani. Sai ya ce kana tambayan daga nau'ukan jihadi wanne yafi girma? Ce eh, kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin, a faɗi kalmar gaskiya a gaban fanɗararren shugaba. To wannan jihadin ya fi kowa. Ai kaga ba a ce a zara makami a gaban fanɗararren shugaba ba, kwanan ka ya ƙare in ka zaro makami, saboda ya fi ka ƙarfi. Mai annabi ya ce kalimatu haqqin, kalmar gaskiya a gaban fanɗararren shugaba. Akwai riwaya da yake cewa inna min a'zamil jihadi kalimata adlin inda sultanin ja'irin. To hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 491, da Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo wannan, sai ya ce kana lirrusul salawatullahi alaihim wa salamuhu min dhalika al-hadd al-awfar. Don haka tunda jihadin da yafi girma shine jihadin baki, magana, jihadi na da'awa. Don haka yasa babu wanda ke da rabo a wannan sashi fiye da manzannin Allah. Idan aka tara manzanni fa, kana li nabiyyina salawatullahi wa salamuhu alaihi min dalika akmalul jihadi wa atammu. In ka tara manzannin, babu wanda ya fi samun kamala na jihadi kamar annabi Muhammad. Don haka yasa in ka dubi hadisan manzon Allah, zaka ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu nau'ukan jihadi da matsayinsu. Wannan shine abu na farko. To zaka ga mutane suna kuskure, sun ɗauka kamar jihadi na jiki shine jihadi mafi daraja, alhali kuma ba shi ba ne. Jihadi mafi daraja shine jihadi na da'awa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da matakansa, wanda ya zo ta hadisai daban-daban, domin jihadi yana kasancewa ala arba'i maratib, martabobi guda huɗu ne, wanda duka sun inganta daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Ibn Qayyim Jawziya yayi magana akan su, ba shi kadai ba, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan.
Lil jihadi arba'u maratib. Jihadi yana da matakai guda huɗu. Na ɗaya bil qalbi. Na farko, jihadi na farko shine ka yaƙi zuciyarka kai kanka. Saboda idan ma baka yaƙi zuciyarka ba, to ya za a yi ka yaƙi na wani? Matakin farko kenan. Na biyu bil lisani, shine jihadi da harshe. Yaya ake jihadi da harshe? At-ta'lim fil masjid, karantarwa a masallaci, karantarwa a zauruka, karantarwa a masallatai, karantarwa a makarantu, da fita da'awa zuwa ƙauyuka ko fursuna, misali a tafi yin da'awa. Duk wata da'awa da za a yi da baki tana matakin jihadi na biyu. Kaga kenan ba a kai ma na jiki ba sai na uku, na ukun su ma ba jikin ba ne. Wanne ne matakin jihadi na uku? Shine na dukiya. Shine ya yi amfani da dukiya wajen gina masallatan, gina makarantu, yaɗa ilimin. Na ƙarshe shine jihadi da jiki. Shine fa na ƙarshe, ya kamata mu gane. Jihadul kuffar akhassu bil yadi, wanda sai da aka kai makura sannan aka isa ga jihadi, sannan aka kai ga wato jihadi na jiki. Amma matakin farko ka yaƙi zuciyarka, na biyu ka yi jihadi da harshenka, na uku sannan a kai ga jihadi da dukiya, na huɗu fa sannan a kai ga jihadi da jiki. Waɗannan matakai gaba ɗaya sun inganta daga manzon Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce in ka dubi rayuwar manzon Allah, haka annabi ya ɗora sahabbansa, kuma babu shakka haka ne. Misali a nan, annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masahabbai, al-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati Allah. Kaga wannan hadisin manzon Allah ne. Al-mujahidu, wane ne mai jihadi? Matakin farko sai manzon Allah ya ce wanda ya yaƙi ransa, ya yaƙi ransa, ya iya tsayawa akan biyayya ga Allah da manzonsa. Saboda sai ka yaƙi zuciyarka kafin zaka iya bin Allah, kafin zaka iya bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ya ce wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Waye mai hijira? Shine wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana shi. Akwai hadisin Abdullah bin Umar, manzon Allah ya ce afdalul mu'minina islaman, wanda ya fi kuɓuta, wanda addininsa ya fi daraja daga cikin musulmai shine man salimal muslimuna min lisanihi, mutumin da musulmai sun kuɓuta daga harshensa wa yadihi da hannunsa. Musulmai suna zaman lafiya da kai, kaga ka yaki zuciyarka kenan. Domin baka yaki zuciyarka ba, ba za ka zauna lafiya da mutane ba. Idan hulɗa kake da mutane na dukiya sai ka cuce su. Idan kaga wata ‘yar dama na zalunci sai ka yi amfani da ita. Amma in mutum ya yaƙi ransa, to duk inda yake zai ji tsoron Allah. Saboda haka ba zai ci amanar musulmai ta dukiyarsu ba, ba zai ci amanar musulmai ta iyalansu ba, ba zai ci amanar musulmai ta mutuncinsu ba. Kaga ya gwada cewar mene? Ya yaƙi zuciyarsa. Wannan ita ce daraja ta farko ta jihadi. Ya yaƙi zuciyarsa. To manzo Allah ya ce idan ana neman muminai a ranar tashin kiyama wanda addininsa ya fi kyau, ya fi daraja, ya fi falala, afdalul mu'minina islaman, sai Allah ya ce ku kirawa ne. Saboda ya yaƙi ransa, ya zauna lafiya da mutane, baya cutansu. To kaga ya yaƙi zuciyarsa. Wannan shine matakin jihadi na farko, matakin jihadi na farko. Manzon Allah ya ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wa afdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Wanda yafi muminai kuma wato imani shine wanda kyan halinsa yayi kyau, ya zama kafi kowa kyan hali. To wannan kaga annabi duk yana karantar da sahabbai matakin farko na jihadi, kowa ya yaƙi ransa. To da haka ya gina musulunci. Ba wai haka kawai manzon Allah saboda mutane sun iya karanta Fatiha da nan sai ya ce to kowa ya je sau wuka mu kama faɗa, wannan ba haka ba ne. Ka duba matakan jihadi da manzon Allah ya ɗora mutane a kai. Matakin farko ka yaƙi ranka tukuna kai kanka. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 1491. Wato annabi yana cewa jahidu anfusakum fi ta'atillah wa rudduha anil hawa, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Abinda annabi yake gaya masahabbai, Yaƙi rayukanku, ku iya bin Allah, ku iya hana rayukanku bin son zuciya. Na'am, za ka samu akwai abin da ranka yana so sosai, amma kuma abin ya saba ma Allah. To kar ka ci gaba da rakiyansa. Yi ƙoƙari ka fi ƙarfin ranka ɗin nan, ka bar wannan abin. Ka bar shi domin me? Domin Allah. Idan kai haka, to wallahi ka ci nasara a matakin farko na jihadi. Kaga mun jahilci wannan. Shi yasa sai ya ce kana jihadun nafsi muqaddaman ala jihadil aduwwi fil khariji. Matakin jihadi na farko shine ka yaƙi ranka tukuna kafin a fito waje a yaƙi. Wa aslan lahu, wanda shine asalin jihadi, wanda shine abin da foundation ɗin da muka rasa. In ka lura da yadda sahabbai Allah ya ɗora rayuwarsu, saboda sai da annabi ya musu tarbiyya, ya tsaftace zukatansu, ya ba su ilimi, to sannan sai aka fara jihadi na jiki. To don haka yasa suka gagari duniya, saboda sun yaƙi rayukansu. To mu yanzu matakin yaƙan rayukanmu ɗin muke, ba mu kai ga matakin ma mu ɗau matakin makami ba. Ka yaƙi ranka, wannan shine abu na farko. Kana jihadun nafsi muqaddaman ala jihadil aduwwi fil kharij, wannan babu shakka. Fa innahu ma lam yujahid nafsahu awwalan. Don haka yasa ya ce idan baka yaƙi ranka ba a matakin farko, litaf'ala ma umirta bi, ya zama duk abin da Allah ya ce ayi kana ƙoƙari, wa tatruka ma nuhita anhu, abin da aka ce wani bari kana bari, wa yuharibuha fillah, ranka na son abu ka yaƙi ran, kace ba zai samu ba saboda wannan abin bai dace da yardan Allah ba. Lam yumkinhu jihadu aduwwihi fil khariji. Wallahi in baka iya yaƙan ranka ba, to ba za ka iya yaƙan kafiri ba, ba zai taɓa yiwa ba. Fa kaifa yumkinuhu jihadu aduwwihi wal intisafu minhu? Ya za a yi ka samu nasara akan kafiri? Ai wanda ke ba da nasaran shine Allah. To da kai da kafirin duka rayukanku akwai dauɗa. Waye Allah zai bawa nasara? Allah ya samu gane. Ai ya kamata a samu mai tsafta. Wannan mai tsaftan shine wanda ake fatan Allah zai bashi nasara a kai. To don haka yasa matakin farko shine yaƙan rai, ka yaƙi zuciyarka. Na biyu sannan sai aiki da harshe. Aiki da harshe. Na uku fa aiki da dukiya, sai na huɗu aiki da jiki. To abin da ya sa annabi Muhammad ya fi kowa shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce akmalul khalqi inda Allah man kammala maratibal jihadi kullaha. Na'am, annabi ya hada su gaba ɗaya. Babu wanda ke da tsaftar zuciya kamar ta manzon Allah. Babu wanda ya iya da'awa na harshe kamar annabi Muhammad. Babu wanda ya yi amfani da dukiyarsa gaba ɗaya aka wayi gari bai ma bar komai a duniya ba, don bai bar gado ba. Kaji abin da ya faɗa, nahnu ma'asharal anbiya la nurasu. Mu annabawa ba a gadon mu. Mai annabi ya ce, ma taraknahu sadaka. Duk abin da muka bari ma sadaka ne, saboda haka manzon Allah waƙafi yayi gaba ɗaya ba a yi gadonsa ba. Idan ana maganar hidima da dukiya ta wajen jihadi babu kamar annabi Muhammad. In an zo ta wajen hidima da jiki fa, manzon Allah har ya bar duniya jihadi yake. Don haka yasa annabi ya haɗa hudun gaba ɗayansu. To sai Ibn al-Qayyim ya ce idan kana son darajar ka tafi ta kowa a Islam, to kai ma ka haɗa hudun mu gani. Yi ƙoƙari, ba za ka iya duka ba, babu shakka. Amma akmalul khalqi inda Allah, baya ga annabi Muhammad, wanda ya fi daraja shine fa wanda ya fi cimma martabobi guda hudun nan. Ai shi yasa babu kamar sayyidina Abubakar, wanda dukiyar gaba ɗaya ya salwantar da ita saboda hidimar Allah, sai da manzon Allah ya ba da shaida a kansa. Allah ya ƙara masa yarda. Ya yaƙi kafirai da dukiyarsa, ya yaƙe su da harshensa, ya yaƙe su da ransa, ya bar duniya yana shugaban musulmai. Wato gwargwadon matsayinka a gidan aljanna, gwargwadon matakin da ka samu a cikin matakai guda huɗu ɗin nan. Wal khalqu mutafawituna fi manazilihim inda Allah. Sai Ibn al-Qayyim ya ce kar ka ɗauka dole ne sai ka haɗa su, ba za ka iya ba. Wannan kyautar Allah ne.
Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wallahi akwai mutumin da Allah ya haɗa mar hudun, ya iya yaƙar ransa, ya kuma yi jihadin da harshe, ya yi jihadin da dukiyan, ya yi jihadi da jikinsa. Akwai wanda ya samu wannan, amma ba kowa ba ne. Saboda haka za ka samu wani ga abin da Allah ya bashi, bai ba mu wani ba. Fi manazilihim da Allah tafawutun fi maratibil jihadi. Zaka ce me yake determining matsayin mutum a aljanna? Da yawa akwai mutanen da ke son su san haka. Ai kamar misali a nan ma'aikacin gwamnati ya ce wane yana matsayin albashi na kaza, an san dalili, ko ba haka ba ne? Ai akwai dalilin da yasa ya kai, kuma ba zai taɓa wuce wannan gurin ba sai ya yi karatu ya kai matsayin kaza, ya ce to wane bari mu ɗauke shi a kai shi level kaza, ko saboda ƙwarewarsa, saboda iliminsa. To sai Ibnul Qayyim al-Jawziya ya ce idan kana so ka san abin da ke sa mutum a aljanna darajarsa tafi ta wani, abin da ke determining matsayinka a gidan aljanna, tafawutuhum fi maratibil jihadi. Wannan shine yaya matsayinka ta wajen riko da matakan jihadi guda huɗu ɗin nan, gwargwadon abin da ka samu, gwargwadon matsayinka a gidan aljanna. ولهذا كان أكمل الخلق وأكرمهم على الله خاتم أنبيائه ورسله شيني أدي محمد صلى الله عليه وسلم. Babu wanda aljannarsa ta kai ta manzon Allah. Don me? Fa innahu kammala maratibil jihad, saboda manzon Allah ya haɗa matakan jihadi gaba ɗayansu, gaba ɗaya ya haɗa, amma ba kowa ke iya cimma wannan ba. Gwargwadon yanda kai, gwargwadon abin da ka samu. To za ka ga mutane suna kuskure da yawa. Za ka ji ana cewa, to yanzu malamai ma sun zauna ba su da wani aiki sai karantarwa a masallaci, sun bar fita ya zuwa jihadi. Kaga kuskure na ɗaya, akwai jahilci. Duk mutumin da za ka je yana aibanta wani saboda bai fita da'awa, babu shakka jahili, bai ma san maratibul jihadi ba. Maratibul jihad al-arba'a, idan ka dubi tarihin sahabban Annabi Muhammad, kamar da Ibnu Qayyim Jawziya ya faɗa, annabi ya haɗa su. Ka isa ka haɗa irin abin da manzon Allah ya haɗa? Wane kai? Sai dai ka kamanta, sai dai ka kamanta. Saboda haka yasa lokacin da manzon Allah ya rasu, sai sahabbai suka karkasu kashi guda, aikin su jihadi ne kuro, babu maganan zama a karantar da wani. Saboda haka bai da ma majalisi, da ka gan shi takobi ne a rataye, ya gama da wancan yaƙi a kudu zai yi arewa, har Allah ya karɓi ransa. Irin su Khalid bin Walid, irin su Amr bin al-As, irin su Muawiya bin Abi Sufyan da sauransu, kafin ya dawo gefen shugabanci. Sannan akwai waɗanda kuma tun da manzon Allah ya rasu sai suka aje takobin suka zauna majalisi kamar yanda muke karantar da sunnar Manzon Allah. Ba sa hito ko ina, a nan suke. In ka taho Madina, ina majalisin Jabir, za a ce gashi can. Saboda haka za ka zo ka ɗau ilimi, kuma Jabir ba zai bar Makka, ba zai bar Madina ya je Makka ba. Abdullahi bin Abbas ba zai bar Makka ya dawo Madina ba. Haka sahabban Annabi Muhammad ya zama sun zauna karantarwa majalisi har kuma Allah ya karɓi ransu. Ba za ka ji an ce an tafi yaƙi da Abdullahi ɗan Mas'udu, an tafi aiki yaƙi da Jabir, an tafi yaƙi da Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, ko da ka samu ba shi da yawa. Anas bin Malik sun mai da hankali ne ta wajen karantar da sunnar Manzon Allah. Saboda haka suka zauna da'awa ce suna karantarwa a majalisi. Sannan kuma akwai waɗanda annabi ya tura su ƙauyuka, irin su Sayyidina Ali bin Abi Talib, irin su Mu'az bin Jabal, irin su Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah ya ce kai kai gabas, kar kai, kai kai yamma, kai kai kudu. Kaga akwai wanda ya tafi da'awa a cikin ƙauyuka, akwai wanda ya zauna a birni karantarwa kawai yake, akwai wanda ya tafi yaƙi da makami. Me yasa? Saboda Allah maɗaukaki ya faɗa mana a suratul Tauba aya ta 122, in ka dubi Alqur'ani yana cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid dini. Allah ya ce ba daidai ba ne za a tafi yaƙi mutane su kama kowa ya bar gari. A'a, Allah ya ce kar a yi haka.
Ga yanda za a yi a samu waɗanda ba sa fita ko ina, sun zauna karatu suke. Idan masu zuwa jihadi sun tafi sun dawo, waliyunziru qaumahum idza raja'u ilayhi. Waɗanda ke tafiya yaƙi ba su da ilimi, in sun dawo waɗannan da ba sa zuwa jihadi za su karantar da su, la'allahum yahzarun. To amma ai akwai waɗanda ke tafiya jihadin irin su Khalid bin Walid, wanda kuma tunda manzon Allah ya bar duniya aikin kenan. Lokacin da Allah ya zo karɓar ransa, bai mutu a filin yaƙi ba, kuka yake. Yanzu ni da nake ta neman shahada kuma gani a gari, a cikin gari, Allah zai karɓi raina. To nan kuma ga wasu sahabban a garin suke ba sa zuwa yaƙi, aikin da suke daban ne. Allah ya sa mu gane. Me Allah yake ce mana a suratul Baqara? Fastabiqul khairat. Ku yi rige-rige ta wajen neman alkhairi. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Duk inda kuke Allah zai zo da ku. Idan kaga malami a zaure ya aje littafi yana karantar da malamai fiqh, kamar fatan alkhairi. Idan kaga wani ya sa almajirai yana karantar da su alifun ba'un, kamar fatan alkhairi. Idan kaga wani yana ƙoƙarin tafiya wa'azi a prison, kamar fatan alkhairi. Idan kaga wani ya zauna a cikin gari karantarwa yake, bai tafiya ko ina, wallahi ya dace da sunnar Manzon Allah. Don haka waɗannan fuskoki haka nan Allah ya karkasa su, kuma kar ka manta gaba ɗayansu jihadul lisani akbaru min kullil anwa'i. Banda yaƙar zuciya, babu nau'in jihadin da ya fi jihadi da harshe a sunnar Manzon Allah. Banda yaƙar zuciya, wannan shine mataki na farko. Banda yaƙar zuciya, ka yaƙi zuciyarka, abin da yake biyo bayansa shine jihadi da harshe. Saboda haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo wancan aya da ta zo a suratul Furqan, aya ta 52, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wajahidhum bihi jihadan kabira. In ka dubi littafan tafsiri duka game da ita wannan aya, me yasa Allah ya ce jahidhum bihi? Ai jihadi da alqur'ani jihadi da harshe. Ashe kaga Allah da kansa ya kira jihadi da harshe jihadan kabira, jihadi mai girma. Allah ya bar ilimi a dunkule. Yanzu misali, da za ka ɗauki tarihin musulunci gaba ɗayansa, idan ka ce ina neman hadisan Khalid bin Walid, wallahi ba su wuce ka ƙirga da hannunka ba. Idan ka ce ina neman hadisai na Abdullahi bin Abbas, to babu shakka sai ka nemi littafi, don aiki ne ba kaɗan ba. Suwaye suka karantar da mu musuluncin nan gaba ɗaya? Waɗannan sahabban da suka daina tafiya ko ina, suka zauna a masallaci suna karantar da mutane sunna. Jabir, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi Abu Huraira, Abdullahi bin Amrin, su Anas bin Malik, Abdullahi bin Mas'ud, waɗannan su suka yi ta karantar da mu hadisan Annabi Muhammad. Abin da ya sa kaga ilimi ya yawaita a duniya a yau kenan. Shi yasa Allah ya ce mar babban jihadi, saboda shi ya riƙe musulunci zuwa yau. Amma su Khalid sun yi amfani da ƙarfi don maganin mutumin banza, saboda kare musulunci daga barazana na kafirai a ko'ina. Kaga kenan kowa da irin gudunmawar da ya bayar. Duk mutumin da zaka ga yana aibanta wani saboda ya taƙaita da'awarsa ga wani salo, wannan mutumin ya jahilci musulunci. Allah ya kare ku. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir game da wannan aya ta suratul Furqan, ya ce walihadha qala Ibn Kasir, ya ce saboda haka yasa Allah ya ce jahidhum bihi, me bihi? Bil Qur'an. Wa ya fassara? Abdullah ibn Abbas. Wane jihadi yafi girma? Shine jihadi da Alqur'ani, karantar da mutane da harshe, karantar da mutane sunnar Manzon Allah. Wannan ita ce fassaran jullul mufassiri. Duk wani littafin tafsiri zaka ɗauka zaka ga haka ne yake tafiya. Don haka malamai suka tabbatar, kamar da Ibn Qayyim Juzayya yake gaya mana haka. In ka dubi littafin Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 14, farradu ala ahli bid'a Mujahid. Idan ka ga malami yayi tsaye yana martani game da bid'a, Ibn Taymiyyah ya ce wallahi mujahidi ne. Saboda me? Jihadin harshe yake yi. Hatta kana sai da aka samu daga cikin malaman farko akwai malamin da ake kiransa al-Imam Yahya bin Yahya, ya rasu a hijira ta 226, kamar shekara 1221 da suka wuce. Malamin nan yana cikin salaf, yana cikin malaman farko. Ya ce azabbu ani sunna, ka zauna a cikin gari kana kare sunnar Annabi Muhammad, afdalu minal jihadi kulli. Babu nau'in jihadin da ya fi wannan daraja, babu shi. Ya fi duk mutumin da zai sa makami ya tafi yaƙi da sunan yana taimakon addinin musulunci, ya fi shi. Ka tsare sunnar Annabi Muhammad ka karantar da ita. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Rawdatul Muhibbin, bayan wancan bayani da muka gabatar wanda yana littafin Zadul Ma'ad, in ka dubi Rawdatul Muhibbin shafi na 478, ya ce inna jihadal hawa, idan ana maganar wahala, to matakin farko dai son rai ya fi wahala. Ka yaƙi son ranka ya fi kowane jihadi wahala, babu shakka. In lam yakun a'zam min jihadil kuffar falaysa biduni. Shi yasa ma Allah ya fara kawo shi a farko. Me yasa aka kai jihadin kafirai a ƙarshe? Saboda wallahi ka yaƙi ranka ya fi ka cire makami ka yaƙi kafiri. Ka yaƙi ranka, saboda in ka yaƙi ranka ka yaƙi babban maƙiyi wanda shine shaiɗan. Ka fi ƙarfin zuciyarka, wannan ya fi ƙarfin wallahi ka ɗau makami ka yaƙi kafiri. Akwai hadisai da aka samu, kamar misali wata riwaya da ta zo ta Jabir. Jabir yake cewa an dawo daga yaƙin Tabuk, sai manzon Allah yake gaya masa habbai, yaƙin Tabuk shine yaƙin ƙarshe da Annabi Muhammad yayi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Manzon Allah ya ce raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Mun dawo daga ƙaramin jihadi za mu yi babban jihadi. Bayan an dawo daga yaƙin Tabuka, kuma yaƙin Tabuka shine yaki na ƙarshe, shine mafi girma. Akwai riwaya da ta zo qadima nabiyyu min ghazwati lahu fa qala lahu rasulullah. Akwai lokacin da sahabbai sun dawo daga yaƙi, annabi ya ce qadimtum khaira maqdimin, kun dawo daga jihadi, ma dalla da wannan tafiya ta ku. Sai dai kuma qadimtum min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbari, kun dawo daga ƙaramin jihadi ne za ku fuskanci babban jihadi. Sahabbai suka ce wa ma akbarul jihadi ya rasulullah, wani jihadi ne mafi girma? Sai manzo Allah ya ce mujahadatul abdi hawahu, mutum ya yaƙi son ransa, wannan shine jihadi mafi girma. To wannan hadisin duk riwayoyin da aka samu game da shi bai inganta ba, kamar yadda takhrijin sa yake silsilatu da'ifa hadisin da 2460, amma ko ma'anarsa ta dace saboda waɗancan hadisai da muka karanta a baya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce abin da zaka lura, ko da dai hadisin nan bai inganta ba, misali an ce matakan jihadi guda huɗu, na ɗaya ka yaƙi ranka, ya fi kowanne wahala, Allah ka samu iya. Wannan yana Zadul Ma'ad, ya ce auhallahu awwalu ma auha ilaihi rabbuhu tabaraka wa ta'ala. Me wahayin farko ga Annabi Muhammad? Iqra bismi rabbih, ya ce an yaqra'a bismi rabbih alladhi khalaqa. Umarnin Allah kenan ga Annabi Muhammad yayi karatu, wanda dama shine matakin farko, kamar shiga musulunci ne ga wanda ba musulmi ba. To da Allah ya ce ma Annabi iqra, kaga wannan umarni ne ga manzon Allah ko? Wadalika awwal nubuwatihi, ai Allah ya bashi annabci, ai ba a ce ya je ya gaya ma kowa ba, da farko shi kansa. Saboda haka yasa annabci ne matakin farko kafin manzanci. Me yasa? Mu yi tunani akai. Me yasa manzo yake gaba da annabi yake gaba da manzo? Idan an ce annabi yana gaba da manzo, annabi shine farko kafin manzo. Sai ka zama annabi kafin ka samu matsayin manzo. Me yasa? Saboda sai ka gyara kanka kafin ka gyara wani. Allah ya sa mu gane. Saboda haka yasa matakin farko da Allah ya wahayi ga Annabi Muhammad, gyara kanka.
Shi yasa aka ce iqra, ba a ce iqra'u ba, ba a ce ku yi karatu ba, iqra, ka kai karatu kai kanka, ka tabbata ka tsarkake kanka. Fa amarahu an yaqra fi nafsihi. Kaga lam ya'murhu idh zaka bi tablighi, Allah bai ce ka isar da wannan sako ga kowa ba, sai da aka wanke zuciyar manzon Allah. Sannan sai Allah ya saukar da me? Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Kaga sai da ya yaƙi ransa, sannan sai aka ce to yanzu za ka yi wa'azi, yanzu ne za ka miƙe ka kama gargaɗi ga mutane. Fa nabba'ahu, saboda haka annabi ya samu matakai guda biyu. Yaushe annabi ya zama annabin Allah? Nabba'ahu Allah bi qawlihi iqra. Da Allah ya ce ma annabi iqra, to ya zama annabi kenan, ya zama annabi. Kai karatu, kaga ba a ce karantar da kowa ba, kai ƙoƙari ka gyara kanka. Wa arsalahu, yaushe annabi ya zama manzo? Ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka lulluɓa, qum fa anzir, ka tashi ka kama gargaɗi. Da aka ce ya tashi ya fara gargaɗi, nan ma ba a bar shi ba, sai da Allah ya gaya mar matakai na gargaɗin. Amarahu an yunzira ashiratahu al-aqrabin. Na farko ma gidanka zaka fara, kar ka fara gyara gidan kowa, dubi gidanka tukuna, ka gyara gidanka da ‘'ya'yanka da iyayenka da iyalanka. Anzir ashiratakal aqrabina, inji Allah, ka yi gargaɗi. Saboda haka manzon Allah ya tara mutanen Makka, wanda har da ‘yarsa, ya cewa ya Fatima ta binta Muhammadin, ya ke Fatima ‘yar Muhammadu, wallahi duk abin da zaki roƙa roƙa zan iya baki, amma in baki karɓi saƙon Allah ba a lahira ban iya wadatar da ke komi. Manzon Allah sai da ya kira manya daga cikin danginsa, sai da ya fara da gida. Ku duba yadda Allah ya tsara da'awa akan jihadi tun farkon musulunci. Allah ya samu gane. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa rayuwar manzon Allah tun daga farkon ta har ƙarshen ta jihadi ne. Matakin jihadi na farko wanda ya fi kowanne wahala shine ka gyara kanka. Manzon Allah sai da Allah ya tsaftace zuciyarsa kafin nan Allah ya aiko shi, ya ba shi umarni ya isar da saƙo, sai da ya isar da saƙo ma gida, aka ba shi umarni ya fitar da shi ga jama'ansa. Thumma anzara man haulahum min al-arabi, sai aka koma ga larabawa makusanta. Thumma anzara al-araba qatibatan, duk inda balarabe yake sai Allah ya ce kai mar gargaɗi. Thumma anzara al-alamin, sannan sai ya shafi duniya gaba ɗayanta. Ana nan fa aqama bid'a ashar sana ba'da nubuwatihi, ya zauna shekaru 10 bayan Allah ya bashi annabci. Bayan Allah ya bashi annabci, manzon Allah ya zauna shekaru 10 a garin Makka. Bidda'awati, yana ta kiran mutane, bigairi qitali, babu yaƙi, wala jizyatin, babu tara, babu zagi, babu musgunawa, wa'azin baki. Sai da aka samu shekaru 10 a garin Makka, manzon Allah bai cire ko dorina ba. Allah ya samu gane. Wane jihadi ya fi wahala? Na yaƙan rai. Kun ga shine matakin farko. Na biyu fa, jihadin harshe ya fi wahala. Manzon Allah sai da ya samu shekara 10. Wane jihadi yake? Jihadin harshe. Yana yi. Thumma anzara alamin. Fa a lokacin da annabi yake garin Makka, lokacin da sahabbai al'amari ya rikice, suka zo suka samu annabi, manzon Allah yana kwance a gefen Ka'aba. Ya Rasulallah, ba za ka ba mu dama mu kama rama irin wannan cutar wanda ake mana ba? Sai manzon Allah ya miƙe ya zauna, ya ce wallahi kuna da garaje, me kuke yi na gaggawa? Yanzu wahalar da kuke sha har ta dame ku? Ai mutanen farko akan sa zarto a raba mutum gida biyu saboda tsabar wahala, amma ba zai bar aƙidarsa ba. Allah ka samu iya riko da aƙidar ƙwarai. Kaga annabi bai ba su daman su rama ba, bare ai yaƙi. Da al'amari yayi tsanani, annabi ya ce to ku yi hijira. Ya dinga umarni suna hijira. Idan an cuce su, ya za mu yi? Yi Umar bil kafi wa sabri wa safi, ku yi haƙuri ku yafe. Mu yafe duk da haka, manzo Allah ya ce ƙwarai ku yafe musu. Kaga lokacin da awar ta harshe ne, ba maganar jiki. Thumma uzina lahu bil hijra Al'amari da ya ƙarfi, an riga an tsaftace zukatan sahabban Annabi Muhammad. To sai Allah ya ce ma Annabi, lokaci yayi, kai hijira ka bar Makka ka koma Madina. Manzon Allah yana dawowa Madina an gama, dama an riga an wanke rayuka, imani ya da su shekara 10 a zukatan sahabban manzon Allah. Uzina lahu fil qitali. Sai Allah ya ce to yanzu kuma jihadi ya sauko, yanzu ne za a yi jihadi na jiki. Kaga matakan jihadi yanda manzon Allah ya ɗora al'ummarsa a kai. Sai aka yi umarni da jihadi bi qitalil mushrikin hatta yakuna ad-din kulluhu, hatta yakuna ad-din kulluhu lillah. Thumma kana al-kufaru ma'ahu ba'da al-amri bil jihadi thalathata aqsam. Ya zama wasu kafiran annabi yayi sulhu da su wa ahlul harbi, wasu kafiran manzon Allah yana yaƙar su wa ahlul zimmatin, wasu kafiran annabi ya yi alkawari za su zauna a garin Madina, za su riƙa biyan haraji, amma ba za a hana su addinin su ba. Kaga ya zama kafirai kashi uku kenan. Fa umira bi an yutimma li ahdi was sulhi ahdahum. Allah ya yi umarni ga annabi duk waɗannan kafirai kowa ka ci kamar alkawarin da kai da shi. Wasu kafiran babu maganar sulhu, ya kasu ake kuro. Wasu kafiran ai ba wai annabi yana barin garin Madina ya tafi yaƙi, a garin Madina har manzon Allah ya bar duniya akwai kafirai. Kaga kenan ba wai kashe kafirai ne ma'anan jihadi ba. Allah ya sa mu gane. Haka Ibn Qayyim Jawziya ya bayyana, wanda kuma babu shakka haka ne ya dace da tarihin musulunci. Allah ya yi umarni ga annabi sallallahu alaihi wasallam bi an yutimma li ahli al-ahdi was sulhi ahdahum wa an yuwaffiya lahum bihi mastaqamu ala al-ahdi. Allah ya yi umarni, in ka dubi surorin Alkur'ani yanda annabi ya zauna da kafirai, Allah ya yi umarni ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika alkawari ga kafirai. Idan an kulla alkawarin zaman lafiya kar warware, ya ƙyale. Hatta mastaqamu alal ahdi, in dai kafiran ba su warware alkawarin ba, a zauna lafiya da su. Fa in khafa minhum khiyana, idan ko annabi ya fara fargaba kafirai za su ci amana shi, nabada ilaihim ahdahum ala sawa wa lam yuqatilhum. Idan misali annabi ya yi alkawari da wasu kafirai, ku ba za mu yaƙe ku ba, za ku yaƙe mu ba, an yi alkawarin zaman lafiya kenan. Ana nan sai annabi ya fara ganin alamar waɗannan kafirai za su ci amana. To sai Allah ya ce abin da za ka yi, ka aika musu ka warware alkawarin. Kaga kenan ba za dai a ci amanan ba, amma an gaya musu an warware alkawari, ba wai a faɗa su da yaƙi ba, a'a, a gaya musu an warware alkawarin. Lam yuqatilhum, amma annabi ba zai faɗa su da yaƙi ba hatta yu'allimahum, sai ya sanar da su. Kaga kenan annabi zai gaya musu za mu faɗo muku da yaƙi ranar kaza in ba ku musulunta ba. Kaga musulunci bai kafu akan tsoro ba, musulunci bai kafu akan yaudara da cin amana ba, akan alkawari ne. Saboda haka yasa annabi ya zauna da kafirai waɗanda ya kulla alkawari da su, kuma Allah ya umarni bi an yuqatila man naqaba ahdahu, wanda duk ya saba alkawari kam Allah ya umarni ya yaƙe shi, wanda shine abin da suratul Tauba take karantar da mu. To kaga a nan idan muna maganar matsayin jihadi, mutane da yawa ba su gane darajar jihadi ba, saboda me? Bayanin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya mana baki ɗaya, matsayin da zaka samu a gidan aljanna ya ta'allaka da irin riko da kaiwa jihadi, matakai na jihadi. Allah ya samu gane. Wannan riko da kai da matakan jihadi shi yake baka matsayin da zaka samu a gidan aljanna. Da farko ka yaƙi ranka, da zaka samu har yanzu da ka ba wa mutum amana sai ya ci. Bare masu sana'ar hannu, wani zo ka yi min kaza, to da wuya a rabu lafiya. Sai ya ci amanarka ko sai ya yaudare ka. Kana ƙulla al'amari da mutum, shi kuma yana tunanin ta ina zan ci riba a jikin wani. Wallahi in ba mu gyara halayenmu ba, matakin farko na samun aljanna ma dai mun rasa. Allah ya samu gane. Dole sai mun yaƙi zukatanmu. Wannan shine matakin farko na jihadi wanda galibin mutane sun jahilce shi. Sai mun yaƙi rayukanmu, mu tsaya ma gaskiya, mu tsaya ma amana, babu yaudara, babu mugunta ga bayin Allah, kamar yadda manzon Allah yake faɗa, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi.
A zauna lafiya da kai, harshenka an zauna lafiya da kai, jikinka an zauna lafiya da kai, baka tozarta mutane, baka wulaƙanta su. To wannan shine matakin farko fa na aljanna. Matakin farkon jihadi shine matakin farko na gidan aljanna. Na biyu fa, wani ƙoƙari kai ta wajen da'awa ta harshe. Na uku, wani ƙoƙari kai ta da'awa ta dukiya. Na huɗu, wani ƙoƙari kai ta da'awa na jikinka. Waɗannan suke ba da daraja ga mutum a gidan aljanna. Kaga da yawa mun jahilci wannan, sannan kuma mun jahilci matakan jihadin kansa, saboda yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsara jihadi, ba haka muke ɗaukan jihadi ba. Sai muna da an kira jihadi sai kaga mutum yana tunanin bindiga kur, kuma ba haka ba ne. Abinda sunnar Manzon Allah ta karantar da mu ba haka yake ba. Don haka yasa kaga musulunci har yanzu ya gagari duniya, saboda tsarin da annabi ya karantar da Islam din babu tsarin da ya fi shi kyau, kuma babu yanda za a yi a iya ganin bayan Islam. Ko kai ne ka fara yakan zukatan mutane, sai da ka samu amanar su kafin nan ka ce to mu ɗauki makami saboda kare kawunan. Wallahi wannan aƙida zai wuya a gabayanta. Allah ka sa mu iya riko da sunnar Annabi Muhammad. Allah ka tabbatar da mu akanta, Allah ka karɓi rayukan mu akanta, Allah ka gafarta mu kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.